Allah ya ba ku amanar 'ya'ya, har yake gaya muku a Alƙur'ani, kar ku ɗauko 'ya'yan da ba na mazajenku ba ku ba su, domin in kun ba su dole su karɓa a haka, ko sun ƙi ko sun so. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mubaya'ar da Allah zai karɓa daga mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karɓa daga mata, shine wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihin. Kar su ɗauko cikin da ba na mazajensu ba na ƙarya su zo su miƙa wa mazajen, domin in sun kawo koda na ƙarya ne ya zama na uban. Allah ya baku wata daraja da kariya ta musamman, ta yadda mace ko cikin shege ta yi a gidan mijinta, to alwaladu lil firash, ɗan ya zama na uban. Wannan kariya da Allah ya baku sai ya damƙa muku amanar wannan wato ɗan a hannunku. Shi yasa har Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Bai halatta ba ga mata su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin cikinsu, domin su kaɗai suka sani. In suka ɗauko na gaskiya su suka sani, in suka ɗauko ba na gaskiya ba su suka sani. Allah ya bar muku amanar kawunanku da na 'ya'yanku a hannayenku, kuma ya zama sirri ne tsakanin ku da shi kaɗai. Yana ɗaya daga cikin mafi girman abin mamaki da aka taɓa mun fatawa a kai a duniya, shine wata baiwar Allah da ta kira ni ta ce da ni mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya guda biyar, kuma bayan ya mutu yanzu an raba gado an ba wa waɗannan yaran, amma ta ce mun, malam, ina rantse maka da girman Allah babu ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nasa. Ashe ana iya samun haka. Ta ce 'ya'yan nasa ne, na ce a shari'ar musulunci 'ya'yansa ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwaladu lil firash. Allah ya baki amana, ke kika ci amanar. Allah ya damƙa miki, ke kika kirkewa. Ashe waɗannan 'ya'yan naku ne kafin su zama na ubanninsu. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah ya ce ɗan naki ne, shi kuma uban an haifa masa ne, bai ce nasa ba ne. Shi yasa Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna, iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu, amma shi uba sai Allah ya ce wa alal mauludi lahu, wanda aka haifa masa, bai ce ɗan nasa ba ne, saboda ta yiwu ya zama nasa, ta yiwu ya zama ba nasa ba, amma ke tabbas uwarsa ce. Don haka ɗa naki ne, kuma in kin ga dama kina iya jingina shi ga duk wanda kika ga dama, ko a shari'ance ko ba a shari'ance ba. Don haka dukkanmu duniyan nan naku ne, ku kuka kawo mu, ko ta hanyar gaskiya ko ba ta hanyar gaskiya ba dai ku ne uwayenmu. Shi yasa idan aka haifi yaro ta hanyar da ba na aure ba, sai a jingina shi ga uwar, ba za a jingina shi ga uban ba, saboda ba a ƙaryar uwa amma ana iya ƙaryar uba.